Anguwan nan na gaba ɗaya ba yara ne, ake ciki ne? Ina yi gaba ɗaya anguwan ta ba yara ne. Yasa ba na son yawan zuwa fa wallahi tallahi. Kuma ni gashi ma ban ga friend ɗin nawa ba wallahi. Ko ya za a yi ne ma ni? Okay. Kai, salamu alaikum. Ya garin ne a yau? Da Allah kun san Zainab, ana cewa wata Zainab a gidan nan? Da Allah. Okay, to da Allah wani ya kira mu ita da Allah. Help me.
Tana zuwa.
Okay, na gode.
Ya dai kamar abokin Muhammad ne.
Wallahi abokin Muhammad ne, abokin Muhammad ne ya shigo ne wallahi tallahi, yau ɗin nan na shigo. Saboda ina so na wallahi normal kwana. Yawa, amma ana so mu zo mu dan gaisa ne sakamakon kwana biyu ban zo ba, Muhammad bai zo ne. Ni ban san ma me yake faruwa ba. Kwana biyu bana ganin Muhammad, ko ya aka yi? Shine yanzu dan ji labarin sa, labarin sa ne yake ne a gungi ne. Ina nan kalau. To ya ake ciki ne kwana biyu? Kin san shi Muhammad namu ba sai a hankali fa, saboda ni ban yarda da tsarin sa wallahi tallahi. Ya ce mu ya dan tela mu wani labari wai zai tafi Kano. Ban ɗauki abin serious ba. To kwana biyu ban gan shi ba, ko ba a ce tafiyar ne ba ta taso ba. Kin san ba yi da hankali fa. Tafiyar ta taso? To kuma haka kawai bai gaya min ba ko kuma ki ya gaya miki? To kenan aboki ya fi budurwa kenan.
A'a, ba haka ba ne.
To aboki, budurwa ta fi aboki kenan?
A'a, ba haka ba ne.
To ya ne ne?
A daga bisa yanayin na rayuwa, tafiya ce ta taso lokaci, ko kai in uzuri ya taso maka lokaci da za ka.
To ke yanzu ya za a yi? Ni fa ina so in ɗan jefa abun nan ne a nan saboda kawai tunda ba nan manta ne da Allah, forget me. Ya manta da shi saboda kin ga shi ko nan baya da hankali, saboda ni ban ga ma abin da suke so a jikin wannan. Wannan menene shi? Ka dai ina dan celebrity hakan nan muna dan tabda a gani mu ba gaji a ƙasan nan ba, amma wai din zaki zo gidan da soyayya da wannan. Kawai ki dan manta da shi, mu muna tare kawai together mu dan wuce.
Lafiya ƙalau wallahi.
Muhammad ya gaya miki ya tafi ne?
Eh, to mun sallama da shi akan cewa ya tafi ko jiya ne ko yau ne ma. To ni ban ma san da tafiyan ba fa da kake gani. Kawai ni dai mun yi magana da shi ne game da cewa zai tafi, amma ban san da tafiyan.
Ok, ni ma ya gaya min ya tafi, to amma ka gane da ya gaya min ya tafi din. Na kalle sa da ya tafi, ya ɗauko abin nan jakan shi, ya sa. Na ga ya tafi, to amma ban sani ba ya tafi owa ya zo ya bi wani gidan ne ko kuma ya ne, ni dai ban sani ba, to amma dai na ga garanti ya tafi.
Eh, to dama ya faɗa min, ya ce damuwar wai ko daga abban shi ne ya sa tafiyan bai yiwu ba, amma in Allah ya yarda na ga tafiyan nan ya yiwu ba, don ni ma ban gan shi a gari ba kwana biyu, tun daga kan jiya har yau ban gan shi ba.
To ban san ake ciki. Ok, gaskiya kam za ta iya yiwuwa ta tafi, don ni ma tela ma akan baban shi ba san tafiyar nan. To na yarda, na fara yarda saboda ni yanzu ban ga garanti ba ya tafi ko bai tafi ba ba ban da masaniya.
Eh to, ni ma abin da ya faɗa min kenan game da baban shi ne damuwa.
Ok, shi kenan. Ba matsala, sai ya zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Najib.
Ya garin?
Kai ne ka zo gun Hajiya kenan.
Wallahi kwana biyu.
Zainab, kwana biyu.
Muhammad, dama kana nan?
Wallahi maganar tafiya na ne, Najib.
Ni fa na ba da ka tafi ai. Ni na ba da.
No, ban tafi ba. Ai kin san akan ba babana bai amince da tafiyan ba, to yanzu kuma Allah ya sa ya fahimci zancen, yanzu ya yarda da maganar tafiya na, kawai yau zan wuce, shi yasa na zo na miki sallama.
Yanzu yau sai tafiya, yau sai tashi.
Yau Allah ya yarda. In Allah
Ni kuma na lace ma ka tafi, har na zo na dan fara ma fira. To ka san abin sai a hankali ko ba haka ba? Ni ma ka gaya mun amma mahaifin ka ce ba a so.
Gaskiya.
To amma da yanzu nake tela ma take tambaya ta nake cewa eh gaskiya kan ka gaya mun ba ka ce mahaifinka ba a so, to na zaci ma ka tafi.
Wallahi yanzu ne Allah ya sa kawai ya aminci da maganan, yanzu kawai yau ne zan wuce. Motar ma tana nan tashar mota ana jira na.
Ok, to yanzu ya za a yi?
Yanzu kawai shikenan, alhamdulillah, tun da dai za ka ɗan ringa zuwa kana mun fira kamun maybe wata ran idan na kira ta wayan ta tana gurin caji, ko ba haka ba?
Ok, haka ne.
To shine za mu ɗan ringa waya da kai zuwa ita.
Ok, to
Yau yanzu na gode kawai. Yanzu za mu ɗan tattauna da ita ne. Ka san za mu ɗan yi ban kwana ta masoya, ko ba haka ba?
To I give you 2 minutes.
Ok, to shikenan, na gode.
Manya. Dama kana nan, ni fa na ba da cewan tafiyan yayi.
Wallahi kamar yadda na faɗa mishi wannan abokina, wallahi matsalan baban mu ne, kuma kin san to yana hango wani abu ne, to yanzu kuma an ba shi shawari akan in Allah ya yarda tafiyan alkhairi za ta zama, shi yasa.
Ok, to Allah ya yi tafiyar kenan.
Eh, yanzu In Allah ya yarda yau kan za mu wuce, in Allah ya yarda.
yau za a tashi. Shi kenan.
Yau kwa.
Allah ya kiyaye.
Yau kwa. Na wayanki ne?
Wallahi tana gida.
Na kira wayanki an ce mun switch off.
Eh wallahi ba caji ne, ya ɗan plug nashi ne ko dai caji zuwa nan da bayan sallar isha.
Ok, to shikenan, ina saukan Allah da zan kira ki sai mu gaisa, sai in haɗa ki da ogana ni ma, ko ba haka ba?
Shikenan, babu damuwa.
Yau ka shikenan.
Hello? Salamu alaikum, Yarna. Ya ke ciki ne a garin? Kwana biyu. Wallahi ka sa abin sai a hankali wallahi talla. Na zo wata gun budurwa ta ne ma gun budurwa abokina wallahi na zo abin sai a hankali muna ta dan yin harkar da shiya. To ka sa abubuwan namu ne sai a hankali kuma na zo na same na zaci ma ya wuce wallahi ya tela ma akan wai zai tafi. Zai tafi can ina ne ma? Kano da ake cewa ko
Hello mai gida, abin da ya faru kenan.
Wallahi abin da ya faru kenan, ka sa abin da sai harin da ga an fi sa a hankali fa. Ya ce min zai tafi kenan fa, amma kaga abin da ya zo faru kenan.
Shikenan baya wa dama ka shuna mun shi ban mara aiki ba, yanzu kana ta ina ne?
Ina ta nan ƙofar gidan nasu wallahi na zanna, ya ce min just 2 minutes, na ce ba matsala, no problem.
Oke, shikenan ba wai ba ne, in dai mun shigo zaka ji ni.
Okay, Allah ina jiran ku fa now.
Amma kar mu zo ka ce mu sassauta gayan nan fa, ka san dole yi mun sha jini.
A ni inda dama ma aka yi shoga.
Shikenan ba wai ba ne, ina da shi.
Shikenan ba matsala, sai kun zo, ina jiran ku fa da Allah. I want to for you na da Allah now. Shikenan.
Yanzu kawai in na wuce shikenan hajiya. Amma dan Allah ya zama ki riƙe min alƙawari, ina da burin auren ki ko da na je na dawo Allah da. Dan ki kaɗai ne a cikin raina, kin sani tun ba yau ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan Allah ki riƙe min amana, zan riƙe miki amana in Allah ya yarda.
Ba damuwa.
Yau fa na gode. Ba damuwa, ke dai zan ce ki kula min da kanki saboda ni ina can gun tsaro ne in Allah ya yarda.
Haka ne, amma ai ƙara ƙara zan ce maka ka kula min da kanka game da ka san yanzu ba a guri ɗaya za mu yi rayuwa ba. Kana nesa ina nesa.
Haka ne gaskiya.
To shi kenan.
Yau fa ina son ki masoyiya na.
Ni ma ina son
I love you.
Acting zaka ce, attention acting. Okay, mu zuba. Sai oga. Sai oga. Sai oga. Hello wallahi. To yanda ake ciki yanzu yana gurin ka ai.
Yadda ake ciki yanzu kuma za mu a cikin uwarsa.
To ta wani gefe za mu same?
Ina nan haka gefen nan, ku zo mu je can gefen nan.
Ka kai ka gama aikin ka, kawai ka kwatanta mana yadda za mu je mu ci masa kawai.
Oke, ya fi fara ma fa.
Saboda lissafin Eh.
Saboda kawai ni in tafi kawai ku je ko ba haka ba. To idan kun bar nan in ku je daidai gidan mai zabuwa.
Eh. Eh.
Za ku gani an gona akwai wasu 'yan karnuka.
Eh.
Kafin ku karasa gun za ku gani a tsaye da shi da ita. A dan wani gida mai dan siminti haka ba a police ba.
Wannan irin kai ne a jikin sa?
Ko ba haka ba.
Wani yar yarinya ce kyakkyawa dan gani ta gefen nan?
Dai wannan zakti ne.
Oga ni ma ba dan ni ba na so.
A kai ba wannan magana ba. Ka san.
Wannan irin kaya ne a jikinsa?
Ku je kawai za ku gani, ku je kawai za ku gani.
Sai ka gasa. Shi baba ai fara ki wanda mun yaro ka fara baban yaron nan wani.
Oga, yanka shi
Kai ku kai ku dakata, ku dakata, ku dakata, kar mai gida ya samu, ku zo mu zuba ta.
Okay, No wahala.
Ku zo mu zuba. Ka fito Ali.
Jin hayaniya ne a ƙofar gidan nan, waye ne a ƙofar gidan nan haka? Ke? Ya aka yi ne? Wannan waye a kwance kuma?
Wallahi baba, saurayi na ne da muke fira da shi, kawai wasu yan daba suka zo suka buge shi.
Saurayinki wannan ɗan kaniyo ɗin nan?
Eh.
To, shi ne a nan? Ikon Allah. To madalla, Allah ƙara, ni da mu ai ba son sa nake ba, ai ke ne kika nace da shi. Ni san san da mun ban na son sa.
Baba, ya za ka mu haka ni kuma wanda nake so sai ka ce ba haka ba, ba baba.
To ai da mun yanzu ai auren ku ne da mun kuke mana wannan abun ai. Eh, sai ku ce he wanda kuke so.
Ni gaskiya baba ni shi nake so.
To mu shiga gida, mu shiga gida.
Kai baba.
Mu shiga gida mana a. Mu shiga gida. To mu shiga gida kuma ina gaya maka.
Subhanallah. Inna lillahi. Isara ya murewa ma a cikin sa. Ko ka ci madidi ne? Kai. Yanzu fa dole wannan ina nemo kanin ubansa. Don ubansa yayi tafiya.
Ka je da gudu ka kira wani ne ka ce ka zo za mu taimaka mu ɗauka.
Subhanallah.
Wani ne wani yayi accident ko kuma an samu yawa yan daba sun ɗan daka wani, yalla ka ɗauko min.
A gaban ka aka saru wannan?
Subhanallah.
Ka san dan wace daba ne suka sare shi?
A ban ga wanda suka sare shi ba.
Kani zai tafi ya sallama da uwarsa, ya ji zai sallama da budurwarsa aka sare shi.
Garin ya haka ta faru?
Ban sani ba ko kuma sun haɗa ne ma da wannan.
Maza ka kira kanin baban shi, maza ka kira kanin baban shi. Subhanallah, je ka kira
To yanzu ban san ina zan samu kanin baban nasa ba ma.
Je ka duba kanin baban shi.
Ni ban san ina zan samu kanin. To ai yanzu wannan dole sai dai mu nemi asibiti ai gaggawa dan ya sa.
Kana ji ko? Rike sun je nemo abun hawa.
To bi gaggawa da Allah.
Rike shi, riƙe shi.
Bi gaggawa. Bi gaggawa.
Kai da. Kai yawwa.
Subhanallah. Inna lillahi.
Kai, Allah ku muna shiru.
Au bayansa, au bayansa.
Ko mun jakar. Wannan ba wannan.
Dan rage.
Ko Allah ya tsare.
Attention! Wallahi yanzu
Me ke faruwa haka?
Wallahi kana ji, ya je akan zai tafi Kano, wajen Kano zai tafi wajen yan shirin kai. To kuma ya je ya yi sallama da uwarsa, ya yi sallama da ubansa. To ya je dai sallama da budurwarsa, sai ya haɗu da wani kuma suna sai ya haɗu da wani, suka zo suka sassare shi akan mace.
Gaskiya sun man sana da yawa wallahi. Wannan sana ai yayi yawa.
Wallahi.
Ya aka yara aka
Ɗan ƙungiyar marke ne, kuma yanzu ban san ma a wace ƙungiya, ban san ma ina suke ba.
To kuma ya aka da su?
Sun gudu.
Kai.
Kuma yanzu kana
ji nashi ko da zafi fa, amma Aiki za a mai ko?
A zafi. Aiki za a mai.
Ai a hannun Allah ba.
Wallahi.
To yanzu za a yi, ni ba zan yi masa aiki ba, kuma sannan ba zan taba shi ba, dole sai an kawo soja. Ai sai an kawo ma'aikaci.
Dan kama ma'aikaci.
Eh, ma'aikaci sannan kuma sai
Yanzu kanin ubansa ma dole ke ina nemo kanin ubansa.
Dole yanzu sai an kawo mana ma'aikaci sannan ni na taba shi.
To da Allah kula mana shi, Da Allah kula mana shi.
Allah ba.
Dan Allah. Bara in je ni nemo uban nasa. Allah ya taimake mu. Amma yanzu ko ina zan samu baban nasa ma?
A'a, daga
Ai kanin mahaifin nasa ma. Gaskiya dole bara ba mun fita ne wajen wannan. Allah sa da dace. Na zo. Salamu alaikum. Da ko wani yaron ku da aka sara, ɗan gidan, na manta sunan mahaifinsa, ɗan yayanka ne ma, ɗan gidan yayanka ne.
Yayanke?
Eh, ɗan gidan yayanka. To yanzu ya je wajen budurwarsa zai sallama akan zai tafi Kano. Na san dai ba neme ka a hawarin tafiyarsa ba. Amma kuma yanzu ga an sassare rai a hannun Allah. Na kai asibiti, an ce ba za a mar aiki ba sai dai an nemo kanin mahaifinsa. Sannan kuma an ce an nemo kanin mahaifinsa. Ka san su ma'aikata, ka san su masu aikin likita, dole sai an nemo ma'aikaci ko ɗan sanda ko soja.
Yanzu ce ba za a yi, lalle ya nemo ma'aikaci.
Dole sai an nemo ma'aikaci. Kuma kai yanzu ina yayan naka ne?
Gaskiya yara bayana ya tafi.
To kuma kai yanzu za ka iya ɗaukar ragamar da za a kira ma'aikaci?
To ba matsala, mu je.
Ina da lambar wani aboki na. Mu kira shi.
Ka kira shi, ba matsala, ba matsala.
To shi kenan.
Yawa, ba matsala, ba matsala, kira shi.
Bara in kira shi a wajen. Hello? Eh, wallahi wani ɗan uwanmu aka sara, kuma mun kawai hospital, kuma malamin asibitin ya ce gaskiya ba za ka ce da dole ne da ma'aikaci. To na ga kanin mahaifinsa ya ce ba matsala, ka zo ka. Yawwa, shikenan. Kai yanzu
Subhanallah.
Wallahi to yanzu dai.